Kar ka ɗauka cewa duk abin da ka gani a social media wai ka ɗauka cewa wai gaskiya ka gani. Kar ka taɓa wannan tunani. Ba ruwansu da underwears na yara 'yan mata a gida, ba ruwansu da pad na 'ya'yansu a gida, duk wani buƙatu na 'ya mace babu ruwansu. Duk abin da za su bayar, su ba da abinci, su aika ta makaranta. Wannan haka wannan zai bata damar zuwa ta ringa roƙon samari abubuwan da za ta rayu da su. Za ta ringa zuwa tana roƙon samari abubuwan da za ta rayu da su. Kai kuma kana ke faruwa, sai ga a unguwa ga yara nan da waya, amma da yawan su blue film suka je aka tura musu, suka keɓe suna kalla. Yara ƙanana 'yan shekara 13, 14, 15, wannan shine abin da suke yi. 'Yan mata irin abin da suke yi kenan, su je gurin turawa a ringa turo musu, su ga part 1, su ga part 2. Wannan social media yanzu ana sako fina-finai ta siga AI. Za ga fina-finan mutane, yaranmu ne, Hausanmu suke yi, amma maganganun da suke faɗa, ka san a tarbiyyarmu ko lalataccen ɗa ba zai je wannan magana ba, domin ka san dai ba wani lalataccen ɗa duk lalacewarsa da zai kalli mahaifinsa ya ce, "Baba, sha'awa na damuna." Wai zai wannan? To wannan ƙaramin magana ce daga cikin maganganun da suke faɗa ta wannan hanyar. Dole ne ka kalli me ƴaƴanka suke kalla, dole ne.
Jiya jiyan nan nake tunani makamancin na Barista Ishaq Rijiyar Zaki hafizahullah. Sheikh Barista Ishaq Rijiyar Zaki a cikin waɗannan clips ɗin da na saka muku a matsayin tsokaci ya yi magana a game da abubuwa. Daga ciki ya ambaci matsalar AI videos da ake ƙirƙira a yanzu, wanda galibin su na fahimci 'yan arewacin Najeriya suna amfani ne kusan da manhaja kusan iri ɗaya, ita ce manhajar Gemini. Suna amfani da ita wajen ƙirƙirar irin waɗannan bidiyoyi. Kasancewar abu ne da yake da sauƙin amfani, na ɗaya dai yana jin Hausa, ana iya zuwa a rubuta mai abin da ake so da Hausa ya ba da bayani. To wannan ya sa masu ƙirƙirar bidiyon kowa yana iya ƙirƙira ta hanyar amfani da wannan manhaja. To wasu suna amfani da ita wajen ƙirƙirar fina-finan batsa, sautukan batsa, zantukan iskanci makamantan wanda malam ya ambata. Na yi wannan tunani ne bayan da na ji hukumar Hisba ta ɗauki matakin hana tura fina-finai, sana'ar tura fim. Sai nake cewa to in haka ne ya kamata gwamnati ta tsananta ɗaukar mataki kuma akan waɗanda suke amfani da wayoyin hannunsu suke amfani da manhajar AI wajen ƙirƙirar fina-finan batsa da wasu fina-finai da suke motsa sha'awa da ayyukan munkari da alfasha, wanda abin ma ya fara zama ƙauyanci mummuna. Matsalar tarbiyya a yau a social media ita ce mafi sharrin matsala da muke fuskanta. Mafi yawan matsalolinmu da muke ta fama da su, muke ta cewa abubuwa sun ƙi gyaruwa, haƙiƙanin gaskiya suna da ƙaƙƙarfar alaƙa da yanayin media a yau. Saboda media tana sauƙaƙe ayyuka manya-manya na laifi da ayyuka manya-manya na munafici da gulma da sheɗanci wanda yake dabaibaye al'umma, ya hana al'umma ta zama ta gari. Malam ya yi tsokaci akan matsalar tarbiyya a yayin da ke gabatar da huɗuba da matsalar social media a yau. Abin bai taƙaita akan jahilai ba, har ma da malamai, ta yadda malami zai iya ɗaukar kwangilar wasu cikin ɗalibansa da wasu ma waɗanda watakila zuwa ya same su ya biya su don su je su ci mutuncin wani, su zagi wani, su zakarci wani. Wato a taƙaice dai matsalar social media a yau ta shafi kowa, matsala ce da ta zama ruwan dare. Wannan huɗuba ce mai matuƙar tsada wacce take da muhimmanci da ya kamata mu bata lokaci domin mu saurare ta.
Bayan haka yan uwa, hudubar mu a wannan mako tana kiran yan uwana a cikin addini da musulunci da cewa lalle mu muna rayuwa a wani lokaci, a waɗansu kwanaki da ya zanto cewa muke tunanin an samu ci gaba ta hanyar hanyoyi na zamani waɗanda su ne hanyoyi na sadarwa, wanda wannan hanyoyin na sadarwa ya zanto cewa wani ɓangare ne daga cikin ɓangaren rayuwar mutane wanda ba zai taɓa rabuwa da mutane ba, musamman matasa maza da kuma matasa wanda suke mata. Lalle waɗannan hanyoyi na sadarwa, in za mu tunani, za mu ga cewa suna da wato kaifi ne guda biyu. Ma'ana kaifi na farko shine kaifi na alkhairi, kaifi na biyu shine kaifi na sharri. Ya danganta da yadda kai mu'amala da su. In kai mu'amala da hanyar sadarwa ta hanyar ta dace, sai Allah maɗaukin sarki ya baka lada, sai ya zanto cewa ka zauna akan shiriya, akan daidai, ka yi abin da ya kamata. Wani ba abin da yake a ciki illa sadar da zumunci. Wannan abu ne mai kyau da addinin musulunci ya umarni da shi. Lallai addinin musulunci ya hana yanke zumunci, har Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan narko akan yanke zumunci, ya ce: "Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anakumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum." Kaga yanke zumunci shine ya haɗa wannan narko gaba ɗaya.
Mutum ya tashi a makaho, ya tashi a kurma, ula'ika alladhina la'anahumullah, kuma ka samu tsinuwar Allah tabaraka wa ta'ala. Ashe sadar da zumunci yana jawo albarka, yana jawo mutunci da dacewa a cikin rayuwa. Wanda ya amfani da wannan hanyoyi ta irin wannan hanya, ko hanyar neman ilimi, ko hanyar isar da saƙo, ko hanyar isar da karatu, ko koyar da addu'o'i, ko wani abu na alkhairi, ko yin abin da bai saba ma shari'a a ciki ba, to wannan yayi amfani da wato kaifin da ya dace ya amfani da shi. Amma wani ɓangare na biyu shine gurin da za a munana amfani da wannan hanya. In an munana amfani da ita, an yi abin da bai dace ba, to wannan zai zama wato halaka da taɓewa, zai kuma zama hanya ta lalacewar tarbiyyar al'umma da kuma lalacewar addini. Domin a wannan hanyoyin za ka samu hanyoyi ne wani sa'in da ake yada sihiri, ake yada shirka, ake yada kafirci, ake yada alfasha, ake yada munanan abubuwa. Hanyoyi ne da har talla ake yi na karuwanci, karuwancin maza da maza, karuwancin mata da mata, karuwancin mace da namiji. Wannan hanyoyi ne da ake yaɗa su ta wannan hanyar. Ashe ɗan adam zai yi tunani ya yi amfani da hanyar da yake ganin ita ce ta dace da shi. Shi sa Allah tabaraka wa ta'ala da kansa ya ce: wa qul haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi al-wujuh bisa sharabu wa sa'at murtafaqa. Ma'ana magana ce ta gaskiya, wanda ya so ya imani, wanda ya so ya kafirci. Wannan hanyoyi na sadarwa, wanda ya so ya bi su ta hanyar imani sai ya bi su ta hanyar imani, wanda ya so kuma ya bi su ta hanyar kafirci da saba ma Allah sai ya bi su ta wannan hanyar. Amma dai a shawarance da kuma abin da ya kamata ɗan adam ya sani shine ɗan adam ya yi ƙoƙari ya amfani da wannan hanyoyi don gudanar da al'amura na alkhairi wanda zai zanto cewa sun taimaka masa. Ya ƴan uwa, lalle yaranmu ya kamata mu kula da su ta wannan hanyoyi, domin wannan hanyoyi da muke gani akwai matsaloli da dama a ciki. Na farko, akwai abin da suke kira khatarun tisharil fawahish wat tabarruj. Ma'ana akwai hatsari a ciki, akwai fitina a ciki na yaɗuwar alfasha, alfasha da nau'inta, da kuma tabarruj, fitar da tsiraici wanda 'yan mata da dama suke, wanda har yanzu maza ma sun zo sun koya. Za a ga mace 'yar musulma, sunanta Khadija ko Fatima, sunanta Sa'adiya ko sunanta Habiba ko wani abu makamancin haka, amma za a kullum iya daga cikin ɗabi'arta a social media shine ta ɗame jikinta, ta ɗame ƙugunta, ta ɗame ƙirjinta, ya zanto cewa ta shigo media tana rawa. Su kuma maza 'yan duniya sai su ringa yaba mata: ai kin yi kyau, ai kin zama kamar kin zama kaza, ai kin zama kaza. Ita kuma tana jin daɗi. Wanda jikin ƴa mace jiki ne da yake da tsada, ba wanda yake iya ganinsa sai ya zanto cewa ya biyo hanyar da ya dace, iyayensa sun shigo, iyayenta sun shigo, al'umma sun shigo, an biya sadaki, an yi duk abin da ya kamata yi, sannan mutum zai samu yancin ganin jikin ƴa mace. Amma sai gashi ta zo tana tallansa a faifai, a faranti, a cikin social media. Kuma wannan 'yar musulma ce. Kuma mun manta da faɗin Allah ta'ala, Allah ce: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tseratar da 'ya'yanku da iyalanku daga wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma kowa za a tambaye shi akan kiwon da Allah ya bashi. Manzon Allah ya ce: war rajul ra'in fi ahli baiti wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Yace mutum mai kiwo ne game da iyalansa, kuma ranar alkiyama za a tambaye ka game da iyalanka, yaya ka tarbiyantar da su, yaya ka kula da su, yaya ka zauna da su. Amma 'ya'yan musulma suna tallan jikinsu a cikin social media. 'Yar musulma wata da sunan iyayenta ba sani ba, wata saurayi ne ya sai mata waya. In ban da lalacewa, yaya za ka tsaya cewa ‘yarka sai wani ya zo ya siya mata waya? Abin da zai baka mamaki, in kana jin labarai, sai ga hatta pad wannan da yara 'yan mata suke sawa in lokacin da suke al'ada, wai iyayensu ba sa iya siya musu, sai dai saurayi ya siya musu. Yaushe ka ba wa ‘yarka dama da za ta ringa magana pad da saurayinta? Me yasa kai ba za ka siya ba ka bata? Me yasa kai ba za ka ringa kula da wannan abubuwa nasu duk wata ba ka ringa ajiye musu? Ba yawan ƴaƴa ne abin alfahari ba, yadda ka kula da su, yadda ka tarbiyyantar da su shine abin alfahari, yadda ka kula da su. Amma iyaye da dama ba ruwansu da underwears na yara 'yan mata a gida, Ba ruwansu da pad na 'ya'yansu a gida. Duk wani bukatu na 'ya mace babu ruwan su, duk abin da za su bayar, su ba da abinci, su aika ta makaranta. Wanda haka wannan zai bata damar zuwa ta ringa roƙon samari abubuwan da za ta rayu da su. Za ta ringa zuwa tana roƙon samari abubuwan da za ta rayu da su, kai kuma kana zaune a gida ka ƙi yin abin da ya kamata. Wannan yasa 'ya'yanmu suka fito suna yin abubuwan da suka ga dama. Social media ta zama guri ne da ake tallan zina. A nan wani za a yi mai talla, zai karɓa, za a yi making appointment, sannan kuma sai a je a haɗu. A nan za a je a haɗu. Kai, social media ta zama hanya ce da ake tallan luwaɗi, ta zama hanya ce da ake tallan lesbian tsakanin mace da mace. A buɗe groups, wannan na 'yan lesbian ne, wannan na 'yan homosexual ne. Kai, ta kai ta kawo hatta imanin ma gaba ɗaya ana barinsa. Social media ta zama gurin da ake tallan tsafi da sihiri da asiri. Wannan duka social media ta zama wannan. Amma tare da wannan sai mutum ya bar 'ya'yansa sakaka, ya bar matarsa sakaka. Za ka ji maganganu suna yawa, wai a ce kan namiji ya duba wayan matarsa, kan mace ta duba wayan mijinta. To me yayi zafin da za a ce ba za a duba waya ba? Me yayi zafi? Me yayi zafin ma da zai sa har wani ya je yana zargin sai ya duba wayar wani bai yarda da shi ba? Wannan dukkan su akwai dalili. Ko me yasa za a ce mace ba ta da dama ta amfani da wayan mijinta? Me yasa aka halasta wa namiji ya ɓoye wani abu a wayarsa amma ba halasta wa mace ba? In dai zaman gaskiya da gaskiya ne, ba wanda zai hana wani access da wayarsa. Ba za ka hana mace ta zama ta samu access da wayarka ba, matarka ta aure ta samu access da al'aurarka da jikinka, balle da wayarka. Kai ka samu access da jikinta da al'aurarta, amma balle wayarta. To kaga idan kaga ana irin wannan, ana ɓoye wani abu ne. In aure za ka ƙara, ba ta da 'yancin ta hana ka. Zama namiji, sanar da ita da ya mata za ka yi aure, me nata a ciki? Ta isa ta hana ne? Ba za ta hana ba. Amma ga ana ɓoye-ɓoye, ko dai namijin tsoron matarsa yake ji kuma yana son ya yi aure ya kasa, ko kuma namijin yana neman mata a waje baya so matarsa ta gane. Amma ba haka, menene waya? Wannan wayar sai mun tsaftace ta, sai mun gyara ta. Ba abin da ba a yaɗawa a ciki. To ana jin tsoro, lalle mu kula cewa 'ya'yanmu akwai yiwuwar wato alfasha na wato yaɗuwa, ana yaɗa alfasha ta wannan waya da tsaraici. Shi sa Allah madauki sarki ya ce: "Innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah." Lalle waɗanda su yake son su yaɗa alfasha a cikin waɗanda suka yi imani, to azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su a gidan duniya da kuma gidan lahira. Iya daga cikin matsaloli da ake samu ta hanyar wannan social media da kuke gani, ta hanyar waɗannan hanyoyi na social media da kuke gani, shine akwai ɓata lokaci, akwai kuma yin sakaci wajen wajibi. Za a ga mutum ba zai iya zama ya tilawan Qur'ani na awa 1 ba, ba zai tsaya ya duba ilimi na awa 1 ba, ba zai iya ya hira da matarsa ta awa 1 ba, ba zai je zauna a majalisin karatu na awa 1 ba, amma zai iya ɓata awanni da dama akan wannan social media. Kuma iya daga cikin abin da ya sa mutane ba sa ribatar daren su, ba sa ribatar dare, abu biyu. Abu na farko shine wani in zai kwanta sai ya ci ya ƙoshi ya sha ruwa. To in ka kwanta, kamar yadda masana lafiya suke faɗa, duk mutumin da zai ci ya kuma ya sha ya kwanta, to ba zai tashi da wuri ba. In ya tashi, zai tashi da nauyin jiki da kasala da rashin kuzari. Na biyu shine mutum zai je ya ɓata dare, wani zai kai 12, wani zai kai ƙarfe 1, wani zai kai ƙarfe 2, wani zai kai ƙarfe 3, yana danne dannen waya, yana bibiyar social media. Da haka in ya kwanta ana yin sallah 5 da minti 5 ko da minti 10, ta yi nisa da kwata. Ta ya za a yi baccin awa 2 ya ishe shi? Dan adam yana yin bacci na awa 5, awa 6, awa 7, awa 8, amma ya za ka tashi a cikin awa 2? Kaga ba za ka mori darenka ba, haka kuma ba za ka samu sallar asuba ba. Wannan hanyar ta sa ka tozartar da lokacinka, wannan hanyar ta sa ka tozartar da abin da yake wajibi ne akan ka, shine na sallar asuba. Da za ga baya ribatar wannan. Shi sa ga mutum kuna unguwa ɗaya da shi, sai ku yi wata gogan shi a cikin masallaci bai zo sallar asuba, wata ɗaya, kuma yana a gari, bai yi tafiya ba, lafiyarsa kalau, ba cuta yake ba. Me ya ja masa? Shine ya tozartar da lokacinsa. Kuma wannan lokacin Allah zai tambaye ka akan sa ranar alkiyama. Hadisin Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Lan tazula qadama 'abdin 'inda rabbih yawm alqiyamati hatta yus'ala an khamsin."
An umrihi fima afnahu wa an shababihi fima ablahu. Rayuwarka a me ka karar da ita? Samartikarka ina ka je ka tsufar da ita? Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Bukhari ya ce ni'matani maghbunun fiha kathirun minan nas, as-sihhatu wal farag. Ni'ima biyu mutane asara su suke yi, mutane da yawa asarar wannan ni'ima suke guda biyu. Na farko lafiya, kana da lafiya ka ƙi ka mora har rashin lafiya zai same ka. Na biyu shine dama ko lokaci. Allah zai baka lokaci amma baka yi amfani da lokacin ba, lokacin baka amfane shi ba. Shi sa inda zaka samu mutane wannan shekararsa 40, wannan shekararsa 40, zaka samu wani ɗan shekara 40 ɗin kila ya haddace Alƙur'ani, kila ya yi digiri a wani abu na rayuwa, yana da aiki ko sana'a, ya yi aure, yana da 'ya'ya, amma duk ya yi wannan a cikin shekara 40. To zaka samu ɗan shekara 40 ɗin da ko daga alamtar kaifa zuwa minal jinnati wan nasu ba zai iya ba. Sannan bai yi karatun boko ba ko da primary school. Sannan ya tozartar da rayuwarsa a cikin shaye-shaye, bai samu dama ya yi aure ba dan ba za a bashi ba. Sannan bai da ɗa ko ɗaya. Saboda me? Saboda ya tozartar da lokacinsa. Shi lokaci kamar zinare ne. Shi lokaci da kake ganin sai amfani ake da shi kafin ka zo ka fara nadama a kansa. Hatta 'yan wuta in sun shiga wuta, farkon abin da za su fara roƙa a gurin Allah shine ba su lokaci. Rabbirji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarak. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. Za ga dan wuta ma sai ya gama shiga wuta sai ya nema ƙara mai lokaci. Kuma duk wanda bai amfani da lokacinsa ba, da za a bashi lokacin ma ba zai amfani da shi ba. Shi sa Allah ya ce walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadibun. Da abin da dai suka yi da can shi za su yi yanzu, makaryata ne su. To lalle kai amfani da lokacinka. Kar ka yadda social media da kake hawa ya zama tana da lokaci. Ba a hana ka hawa ba, amma lokacin hawan ta zama takaitacce, ka tsara wa kanka kai abin da ya kamata. Abubuwan kallo ba sa karewa. Ko kan titi ka fito za ga abubuwan kallo ba sa karewa. Balle kana zaune a cikin gida, kila da fanka, kila da AC, to sai zanto cewa ka ɓata lokacinka, sannan kuma ka tozartar da wajibin da Allah ya dora ma. Matsala ta uku da za ka iya fuskanta shine yaɗa labarai na ƙarya a cikin social media, da yawa mutane ƙazafi da annamimanci da giba. Duka wannan a cikin social media ana samun shi, wanda kuma wannan dukkansu suna da haɗari. A ce ba abin da Manzala Salama ya ce ya ishi mutum zunubi ya zama duk abin da ya ji sai ya faɗa. To a nan social media take. Wani dan lalacewa in ya dafa Indomie da kwai sai ya ɗauki hoto ya ce yanzu da rana abin da za mu ci Indomie da kwai. Da daddare in ya samu tuwonsa miyar kuɓewa da nama ce yanzu kuma za mu ci tuwo miyar kuɓewa. Da safe in ya samu dankali da kwai zai ci da shayi sai ya ɗauki hoto ya ɗora yau kuma ga abin da za mu karya. Me a cikin abinci? Wani sutura wannan in ya ɗinka kafin ya sa sai ya sa a social media, bayan ya sa sai ya sa a social media. Me amfanin wannan? Me amfanin wannan? Ci da sha ba a gane nagartan mutum da shi. Za ka iya samun mutumin da yake da kima da daraja a gurin Allah, da zai zo gurin taro ana shiga shi ko rasa za a yi. Amma irin wannan mutumin da zai ɗaga hannu ya roƙi Allah akan abu, Allah ba zai kunyata sa ba sai Allah ya yi wannan abin. Amma za ka ga ba shi da irin wannan abin da kake rayuwa da shi. Saboda ita rayuwar duniya tun kaddara ce Allah ya raba. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Amma sai Allah ya ce wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Rahamar Ubangijinka ta fi alkhairi sama da duk abin da ake tarawa na duniya. Ba ga rayuwar Annabi da sahabbai ba, rayuwar Annabi da sahabbai rayuwa tsaka-tsaki, wata ran a ci, wata ran a rasa, wata ran a ci mai daɗi, wata ran kuma a ci wanda ba mai daɗin ba. Amma wannan duka bai hana, wato wannan bai hana su zama su ne mafiya alkhairin al'umma ba, bai hana zama su ne mafiya alkhairin al'umma ba. Da haka ‘yan uwa, lalle mu sani cewa hanya ce ta yi wa al'umma kazafi da sharri da faɗar maganganun da ba su dace ba. Kar ka ɗauka cewa duk abin da ka gani a social media wai ka ɗauka cewa wai gaskiya ka gani. Kar ka taɓa wannan tunani.
Shi labari, ko me ka ji an faɗa a cikin social media, kowane irin labari ne, abin da ya kamata kai shine, in labarin da ya kai matsayin ka bincika ne, ka bincika. In labarin da ya kamata kai watsi ne, kai watsi da shi. Ka'idan labari, in ka ji shi, Allah ta yi in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Da yawa daga cikin labarai da ake bayarwa ba gaskiya ba ne. Wata rana, kullum na ɗaukan wani abu a matsayin misali. Lokacin muna Nigerian Law School, sai muka zo muna magana akan hearsay, jita-jita. Sai malamin da ke koyar da mu ya fito da mutane 40, sai rubuta wani abu da bai fi layi ɗaya ba, sai ba wani ya ce karanta. Ya karanta, ya ce to gaya mun me ka karanta. Ya faɗa daidai da daidai. Sai malamin ya karɓi takardar, ya ce gaya wa na kusa da kai, gaya wa na kusa da kai, gaya wa na can 40. Da haka na can 40 aka faɗa, aka ce to me aka ce? Yana faɗan labarin, labarin gaba ɗaya ya saba da abin da ke cikin wannan takardar. Ma'ana jita-jita, in labari yana yawo yana yawo, to za ga shi labari ne da ba gaskiya ba ne, amma mutane suna son su ringa faɗan labarin da ba gaskiya ba akan mutane. Sannan ana mutane ƙazafi a social media, ana yi da mutane a social media. Kar ka manta, ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka furta, raqibun atid zai rubuta wannan abin da kai, kuma zai ajiye ma shi record ne zuwa ranar alkiyama. Duk abin da aka aikata, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Duk abin da ka aikata, akwai masu kiyaye abin da ka aikata, masu girma ne, masu rubutu ne, sun san duk abin da kake aikatawa. Shi sa ranar alkiyama idan mutum ya je bai samu rabo ba, aka fito mai da littafinsa. Dama Allah ya ce kullu insani alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura ikra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kowa za a rataya masa littafin aikinsa a wuyansa, a fitar da wannan littafin a buɗe, a ce da shi karanta, yau kai ka isa kai wa kanka shaida. Ba sai an ce kai dan wuta ba ne, in dan wuta ne kai ka san dan wuta ne. Ba sai an ce ma kai dan aljanna ba ne, in dan aljanna ne kai ka san dan aljanna ne. Domin Allah mizani zai sa, wal waznu yawma idhin al haqq, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. Amma abin mamaki, wannan hanyar ta social media, za ga 'yan siyasa da mawaka da 'yan fim, kai har da wasu daga cikin malamai masu amsa sunan malamai ko da ba malaman ba, za ga suna da yara na musamman da suke ajiyewa a social media. In suka yi ba daidai ba, wani ya gaya musu gaskiya, sai su ce a zazzage shi. Malami zai zo ya magana, amma kila ya dogara da aya da hadisi, shi kuma babu aya ba hadisi, zai turo yaransu social media su ci mutuncin wanda suka ga dama, su zagi wanda suka ga dama. Wanda ya ce al'ummar da muke rayuwa a ciki. Shi sa za ga shugabannin 'yan siyasa sun jefa ku a bala'i, sun jefa ku a musiba. Ba tsaro, babu abinci, ba zaman lafiya, ba ilimi, ba wuta, ba komai. Domin a Najeriya duk abin da kana da shi kai kai wa kanka. In ka ganka da gida, kuɗinka ne. In ka ganka da wuta, kuɗinka ne. In ka ga ɗanka da ilimi mai kyau, kuɗinka ne, ko na addini ko na zamani. In ka ganka da ruwa, borehole ɗinka ce da kashe kuɗinka kai. Ita Najeriya ba ta iya yin komai. Abinda Najeriya ta iya, shugabannin na iya zuwa, wasu daga cikin su je su buɗe ma'aikata, ma'aikata guda a mata budget na wajen tiriliyan 1 da wani abu, da ma'aikatanta kusan 300. Tana da banki, tana da account a CBN, tana da office a Federal Secretariat. Wai amma har budget an yi da ita, amma sai shugabanni su rena mana hankali, su fito su ce mana wai ba su san da wannan aikin ba. To wannan kuna fooling kanku ne, kuna mai da kanku ku wawaye ne, ba ku da hankali, ba ku san me kuke yi ba. Da kun san me kuke, da haka bata faru ba. Kuma ba wanda zai yadda cewa ba su hannunku. Wannan salo ne da hanya, mu a iya fahimtar mu, salo ne da hanya ta sata. In ka zo ka ce wannan abun ba daidai ba ne, to sun tanadi yara marasa mutunci, marasa aikin yi, wanda ba su je makaranta ba, suna ba su kuɗi, sai zo su fara zagi. Su da suka yi zalunci ba a zage su ba, sai wanda ya kalle su ya ce sun yi zagi zalunci, shi za a zaga. Saboda ya tabbatar ma da shi ɗan arewa, in dai za ka ba shi kuɗi, wani in za ka ba shi kuɗi, in ka ce denying mahaifinsa ma zai.
Wanda zaka ba shi kuɗi ka ce mai, ka ce babanka ba babanka ba ne, zai je ce babana ba babana ba ne. Akan kuɗi zai iya yi. Amma in ba haka ba, yanzu insecurity da ake a Zamfara da Sokoto da Kebbi da Katsina da Borno da sauran gurare, kaga wani mutum ya fito da warin bakinsa, wani matsiyaci marar rabo a ranar alkiyama, wani tsinanne la'ananne, ya zai ce zaman lafiya ake. Allah ya sa irin wannan zaman lafiyan Allah ya tabbatar maka shi a kanka da kuma iyalinka. Allah ya tabbatar ma da irin wannan zaman lafiyan da kake cewa ana yi akan danginka da iyalinka da kuma kai kanka. Daga nan ne kila zai gane, saboda ba a sace mahaifiyarsa ba, ba a sace babansa ba, saboda ba a yi uwarsa fyaɗe ba, ba a yi wa ƴarsa fyaɗe ba, saboda ba a yi wa duk wani nasu irin wannan ta'addancin da ake yi ba. Mace aka kama ana mata fyaɗe, ana recording, ana turowa don mu ji zafi a ranmu. Aka kama mace da 'ya'yanta guda biyu, a gaban 'ya'yanta a yi mata fyaɗe, a gabanta a yi wa 'ya'yanta fyaɗe. Amma irin wannan tsinannun mutanen la'anannu sun fito suna cewa wai zaman lafiya ake. Saboda tsabagen rashin mutunci, saboda tsabagen ɗan Najeriya, ɗan Arewa, in dai ka ba shi kuɗi, shi dai abin da yake so a rayuwarsa shine ba ni kuɗi, duk abin da nake so ka je ka faɗa, kake so in je faɗa, zan faɗa. Shi yasa za ga hatta Allah ba a ganin girmansa. Za ga mutum ya zo ya kafa kansa, ba abin da yake sai rushe dokokin addini, sun rushe a Qur'ani, sai rushe sunna, amma ya baza yaransa a social media suna zagin wanda za su rushe wannan shubuhohin nasu. A zage ka, a ci mutuncinka. To duk wanda yake akan gaskiya ai baya jin tsoron cewa wai a zage shi. Abu na ƙarshe shine wannan social media, lalle mu ringa amfani da shi ta hanyar da ta dace. Waɗannan barna da suke ciki mu canja su da abubuwan da suke su ne na alkhairi. Akwai manyan malamanmu na sunna da matsakaita da na ƙasa wanda suka san abin da suke yi. Ɗorawa kanka cewa za ka ci gaba da yaɗa karatunsu a fejinka. Yanzu wani abu da ke faruwa, sai ga a unguwa ga yara nan da waya, amma da yawansu blue film suka je aka tura musu, suka keɓe suna kalla. Yara ƙanana 'yan shekara 13, 14, 15, wannan shine abin da suke yi. 'Yan mata irin abin da suke yi kenan, su je gurin turawa a dinga turo musu, su ga part 1, su ga part 2. Wannan social media yanzu ana sako fina-finai ta siga AI. Za ga fina-finan mutane, yaranmu ne, Hausanmu suke yi, amma maganganun da suke faɗa, ka san a tarbiyyarmu ko lalataccen ɗa ba zai je wannan magana ba. Domin ka san dai ba wani lalataccen ɗa, duk lalacewarsa, da zai kalli mahaifinsa ya ce, "Baba, sha'awa na damuna." Wai zai wannan? To wannan ƙaramin magana ce daga cikin maganganun da suke faɗa ta wannan hanyar. Dole ne ka kalli me ƴaƴanka suke kalla, dole ne kai abin da ya kamata. Wannan tarbiyyar ita ce abin da ake buƙata. Amma in ba haka ba, Allah zai tambaye mu a ranar alkiyama. Manzanni ma da Allah ya ba su amana, ya ce zai tambaye su. Waɗanda aka tura musu manzanni za a tambaye su. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilmin wama kunna ga'ibin. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين واهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.